Ka yi ƙoƙari ka faɗa mishi gaskiya. A Allah, Allah, Allah shi kadai ake bautawa, kuma duk abin da ya same ka daga Allah ne. Amma kuma ba laifi ba ne, za ka iya roƙon Allah, Allah ya min kaza. To amma ka sani, idan ka yi tawassuli ko iri ka yi tawassuli da annabi, ka ce Allah ka bani abun nan albarkacin annabi, ba laifi ba ne ba. Sai ga Allah ya ce gaggauta baka abun, saboda annabin daban ne cikin daban, saboda annabin ba ɗaya kuke da shi ba a gurin Allah, saboda ya tsere ma da abubuwa da yawa waɗanda ba za su kirgu ba, ba za su misaltu ba, waɗanda sama da ƙasa ba zai ɗauki tsakaninka da shi ba. To wannan shine kawai ka duba tsarin rayuwar addini kama kaɗai, tsarin zamantakewan kama kaɗai, in baka yadda annabi yayi ba, kai kana gaman kana cikin ulaika humul kafirun, cikin waɗanda mai suka yi asara. Dole zamantakewan ka da makwabtanka kai koyi da annabi, zamantakewan ka da iyalinka kai koyi da annabi, zamantakewan ka da abokananka kai koyi da annabi, cin abincinka, kwanciyanka, a ko suturanka, tuka kayanka, komai ɗinka ana bukatan kai koyi da annabi shi kaɗai. Kaga abinci ɗin nan wallahi wani abu ne daban cikin daban. Shi ɗin nan babu mai gane matsayinsa sai Allah, babu wanda ya san shi sai Allah. Wallahi kuwa sallah in baka irin yadda yayi ba, kawai kai nan gaban ta sallah raka huɗu ya azar, in ka zo ka yi biyar saboda gera Allah ka ta ɓaci. La'asar huɗu yayi, in ka zo ka kara ta ɓaci. Dole ka yi saya yadda ya saya, ka yi kira'a yadda ya yi, ruku yadda ya yi, sujuda yadda ya yi. In ba haka ba sallan ka zero. A kiran sallah sai ka sa sunan shi, a ikama sai ka sa sunansa, a cikin tahiya za ka sa sunanka. Kuma shi kaɗai ne wanda idan kana sallah zai kira ka ce wane kaza zo, kuma ka yanke sallan ka zo. Sallah ba ita ne ta kawo ka duniya. Idan ka gama, in kai kalmar shahada ka yadda da Allah da manzon Allah fa sai sallah. Sallah kuma ka ce ita ne farkon hisabi, kuma ita kake yi, kuma duk ita ne kawo ka duniya. Amma ka ji idan kana yin ta sai ce ka zo, dole ka ka zo. Idan kake zuwa ka saba ma umarnin Allah fa totally. Idan kake zuwa ka saba ma Allah ne, ba shi ka saba ba, ka saba ma Allah ne. Idan kake zuwa Allah ka saba ma, ba shi ba. Kuma idan ka zo din a sallanka, idan ka zo ya baka sako, in aika ne da ka iya zuwa aikan ka je ka dawo kuma ka jona sallan. Idan kana kan sura ne, daidai inda kake da gurin da ka tashi kawai ka jona. Ka ji fa, wallahi jona ka da ka yi sallan ka ta karɓu, ta ingantu, ta tafi. To wai wannan ne wai ba wahabi mai guntun wando, mai katon gemu, mai bakar zuciya, wai shine dai zai ce wai yana haɗa kansa da annabi. Jahilan banza, jahilan wofi. Allah ya tsare mu da fahimtar ku, Allah ya kare mu da fahimtar ku. Mu kan ba za ku ɓadda mu ba, za ku ɓadda waɗanda ne ba su nemi ƙofa ko hanya na neman addini ba. Amma da mu yi ƙoƙari mu dinga fitowa muna bayani, wanda wa mata sha'ura, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama ya bari, wannan shi ya sani. Amma gaskiya kan dai guda ɗaya ce, kowa da faɗa miki. To me wannan darajojin, me wannan matsayin, don na ce Allah ya min dinci sai ya dawo laifi. Kuma inna ma waliyukumullahu war rasuli wallazina amanu wa aqimu zakata wa atu zakata. Ba mu da wani wanda da mu nemi wani taimako ko wani alfarma a gurin sa banda Allah da manzonsa. Sai na ce Allah ka min don annabi ko annabi ba ni. Wannan ba zai fidda kai musulunci ba, ba za ka taɓa kafirta ba, ba za ka taɓa dawo kafuri ba. Attahiyatun nan gaba ɗaya ba, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka duba yabon da ka masa, ka duba yabon da kama Allah a attahiyatun da yabon da ka mishi, yabon shi fa ya fi yawa a cikin attahiyatun. Kuma bayan ka gama ma ka ce ka sake mishi salati. Kuma ka ji ka san da cewa ma shi ɗin nan daban ne, daban ne fa shi ɗin nan. Ma inda zaka gane shi ka rufe wannan aya ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ka ɗauka wannan ayan ka guda ka gani, don Allah don annabi. Allah bai ce yana ma annabi salati da shi ne mala'iku.
Kuma hadisi ya tabbata, in kama annabi salati ɗaya, Allah zai ma 10. In kama annabi 10, Allah zai ma 100. In kama annabi 100, Allah zai ma 1000. In kama annabi 1000, Allah zai ma 2000 ko 3000. To ka duba fa. To kuma salatin Allah ka san ya yake? Ba ka sani ba. Kai dubun ka daban, dubun da suke dubun Allah daban. Ba irin dubun mu da muke kirgawa ɗaya, biyu, ɗari da kuma nawa, a ba shi bane ba. Ko da ke Allah dai kawai taimake mu, Allah kuma ya ba mu nasara, Allah kuma ya shige mana gaba. Alfarman sayyidina wani Allah mu ka ba mu komai don annabi, Allah ka mana komai don annabi, ko mu muke neman taimakon annabi duniya da lahira. Duk wanda baya buƙata, Allah ka haranta mishi. Allah kar ka ya tashi cikin sahun masu samun taimakon annabi. In ko ya tuba, tuba mai gonan kuma shi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.